من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan musulunci, watan safar, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 8 a Gregorian kalanda 2026. Wannan shine kasa ɗinmu na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Asab'ul Mubiqat, wato miyagun zunubai masu halakarwa guda bakwai, littafin Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Hassan Al-Misri alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Allah ya saka masa da alkhairi ya masa albarka. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna shafi ko za mu tafi shafi na ainihin wato 14 a cikin wannan littafi, sakin layi na farko, ƙarƙashin magana akan rihlatu shirki, yadda aka yi shirka ta ainihin wato fara. Idan ba a manta ba, mun tsaya a kan inda yake cewa falamma ya isa minhum nabiyullahi Nuhin da'a alaihim bi qawlihi rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ina jin haka ne ko haka ne? Na wa qala al-hafiz, shafi na 13 baya kenan. Okay. Wa qala al-hafiz akhraj al-Fakihi ko min tariqi Ubayd bin Amru. Nan ne za mu tashi? To shikenan, mu je, duka ɗaya ne. A malam ya ce wa qala al-hafiz fil Fatih. Idan aka ce al-hafiz sai aka yi shiru, to ana nufin Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani, al-Imam Ibnu Hajar al-Asqalani mai littafin Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari. Ina fata an fahimta. Sunan littafin Fathul Bari, buɗin Allah mai albari, domin albari ɗaya ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. To buɗi da fatahi da alherin da Allah ya yi fi sharhi Sahihul Bukhari, ko fi sharhi Sahihul Bukhari, cikin sharhin littafin Sahihul Bukhari. To shine zaka ji an ce wa qala al hafizu fil Fatihi, wato Hafiz al-Imamu Ibnu Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin Fathul Bari. Ina fata an fahimta. Yace akhraj al-Fakihi min tariqi Ubayd bin Amru ko bin Amru. Yace al-Imamu al-Fakihi ya fitar daga hanyar Ubaidu dan Amru. Qala, ya ce awwalu ma hadathatil asnamu ala ahadi Nuhin, farkon abin da ya faru na bautar gumaka shine a zamanin Annabi Nuh. Wa kanatil abna'u a tabirrul aba, ‘ya'ya sun kasance suna bin iyaye, suna bin dokar iyaye, suna musu biyayya. Famata rajulun minhum, to sai ya zama wani daga cikin iyaye Allah ya masa rasuwa. Fajaza'a alaihi, to sai aka yi kuka da raki. Aljaza'u ana nufin kuka game da raki da faɗin matsaloli, wayyo mun shiga uku, wayyo bala'i ya same mu, wayyo rumfa ta faɗi mana. Ina fata an fahimta. Irin kuka dai da ake yi idan mutum ya rasu, a dinga nuna alhini da damuwa da tashin hankali. To shine ya ce faja za alaihi, aka samu irin wannan. Faja ala la yasbiru anhu, la yusbiru anhu, sai ya zama ba a iya haƙuri, ko aka gagara haƙuri, iyalan wannan mamaci suka gagara haƙurin rashin da Allah ya jarrabe su da shi. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya hana kukan mutuwa. Ina fata an fahimci magana. Saboda daga cikin abin da ke nuna tsantsan rahin yadda da kaddara da tsantsan rahin yadda da hukuncin Allah shine a yi maka mutuwa kai ta rusa ihu. Wannan alama ce ta baka yadda da kaddara ba, alama ce ta ƙarancin imaninka game da hukuncin Allah, domin kukanka ba zai dawo da hi ba. Haka ne ko ba haka ba? Kukanka ba zai dawo da hi ba. Kuma da za ka yi haƙuri ka daina kukan, Ka yadda da ƙaddarar da Allah ya yi maka. In babanka ne ya mutu, ko mamarka ce ta mutu, ko ɗanka ne ya rasu, ko matarka, ko wanka, ko ƙaninka, ko baffanka, ko kawunka, ko gwaggwanka, ko yafin ɗinka, ko ya gwalgwal ɗinka. Ina fata an fahimta. Sai kai haƙuri, to sai Allah ya baka ladan haƙurin. Domin cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisabin. Sani dai masu haƙuri idan jarabawa ta same su, in bala'i ya taso musu, ana cika musu ladansu ne babu kirgawa, ba ƙididdiga, ba lissafawa. Haka za a cika maka fayil ɗinka a baka lada saboda ka yi haƙuri. Hadisi ya tabbata, ka karanta Riyadu Salihina, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da rasa ɗaya daga cikin masoyansa, ko dai ya rasa idanunsa, ko ya rasa ɗansa, ko ya rasa matarsa, ko ya rasa mamarsa, ko ya rasa babansa, ko ya rasa wani daga cikin 'yan uwa na jini, sai ya yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bahi wani katafaren gida a cikin aljanna. Wannan gidan, a goshin gidan za a rubuta gidan haƙuri da juriya akan bala'i. Haka za a rubuta, mala'iku za su rubuta da larabci cewa wannan gidan wane ne a aljanna, kuma an bahihi saboda ya yi haƙuri ya jure akan wata masifa da Allah ya jarrabe shi da ita. Jama'a, kuna fahimtar magana? Sannan babi na buɗe kuka da raki idan masifa ko ta mutuwa ko ta asara ko wani abu ya faɗo wa bawa, kuka da raki shi kuma babi ne da yake buɗe ƙofar bauta wa hatta wanda aka jarrabe ka da shi wajen rashi. Yanzu kun ga, yanzu ana so a gaya mana kissar yadda shirka ta fara ne. Ta ina shirka ta fara? Shine zamanin Annabi Nuhu ne, lokacin iyaye ‘ya'ya suna bin su. Duk abin da ka ce wa yaro zai yi, in ka hana shi zai hannu. ‘Ya'ya suna son iyayensu kamar su cinye su. Sai wani mutum ya rasu. Da ya rasu sai aka dinga jaza'i. Mun ce jaza'u shine kuka da raki da rashin haƙuri da rashin juriya akan masifa ko bala'i. Haka ne ko ba haka ba? Har ta kai ga wannan mutum aka gagara, iyalansa suka gagara haƙuri akan rashin da Allah ya jarrabe iyalansa da shi. To me ya biyo baya? Ina fata kuna fahimtar magana. Me ya biyo baya shine abin da ainihin wato za mu ji a gaba. Faja'ala la yasbiru anhu, aka ƙi haƙuri, aka gagara haƙuri. Fattakaza timsalan ala suratihi. To sai iyalan wannan mutum suka yi mutum mutuminsa, shine timsal, ko ka ce gunkinsa. To duk dai ba ɗaya ba ne, ko ba haka ba ne? Duk ba kanwar ja bace? Eh, da kosai da wake me bambancin su in ba sarrafawa da aka yi ba? Ka gani? Faja'ala fattakhadha timsalan, sai aka riki mutum mutuminsa ko kuma gunkinsa aka kera ala suratihi, a bisa irin surarsa da yanayinsa, jikinsa iri ɗaya, hannunsu iri ɗaya, kwarmin hancinsu na idansu ba in ka gan shi dai a tsaye, in ba dan baya motsi baya magana ba, za ka ce wane ne ya dawo duniya. Ina fata kun fahimci magana. Dan Allah, wannan ba gunkin mutum ba kenan? Fa kulla mashtaka ilaihi nazarahu, duk lokacin da ɗan ko baban ya je yana buƙatar ganin uban shi, in ɗan ne babansa ya rasu, ko kuma in baban ne ɗansa ya rasu, ina fata kun gane, duk lokacin da ya je yana buƙatar ganin baban shi, sai ya zo sai ya kalli wannan mutum mutumin nashi, sai ya ɗan samu relief, ya ɗan samu kwanciyar hankali cewa ai ga hoton baba, ai ga ƙirar baba, ai ga kaza ɗin baba, ga ɗan mutum mutumin baba. Ina fata an fahimta. Summa mata, to sai shi ma ɗan wannan mutumin da ya yi mutum mutumin babansa, ina fata kun fahimta, sai ya rasu. Fa fu'ila bihi kama fu'ila, sai shi ma ‘ya'yansa suka yi mutum mutuminsa kamar yadda ya yi mutum mutumin babansa. Karatun yana fita ko? Shi ma sai aka yi masa haka, hatta ta taba'u ala zalika. To mutane dai sai suka ci gaba da yin wannan. In wannan mutumin ya rasu, sai 'ya'yansa su yi mutum mutuminsa, sai su ajiye a falo ko su ajiye a ƙuryar ɗaki. In suna buƙatar ganin babansu, sun ji sha'awa da buƙatar su ga babansu ko mamarsu, sai su zo su kalli wannan mutum mutumi, ce Allahu akbar, wannan shine baba, Allah ji kan baba.
Wasu ya kuka, wani ya sharɓa hawaye, wani ya face majina, haka ne. Ina fata ana fahimtar magana. Falamma matal aba'u, lokacin da iyayen waɗannan da suka ƙirƙiri wannan bid'ar suka kwanta suka rasu, faqalal abna'u, sai su ƴaƴan waɗannan ɗin sai suka ce mattakhadha aba'una hadhihi illa annaha kanat alihatahum. Ai waɗannan mutum mutumi da kuke gani iyayenmu sun kera na kakanninmu, ai ba mutum mutumai ba ne, su ne ma allolin iyayenmu da suke bautawa. Kun gane matsalar inda take? Su ne menene? Allolin iyayenmu da suke bautawa. Kaga dai sun yi su ne su da niyyar su ajiye su domin su dinga tunawa da wa? Da iyayensu. ‘Ya'yan da ke ba su san sirri da tarihin yadda aka yi mutum mutumin ba, su da suka taso he suka mai da waɗannan mutum mutumai cewa ai ne allolin iyayensu. Kun tuna magana da na gaya muku satin da ya wuce cewa wannan yana daga cikin sirrin da ya sa Annabi Muhammadu ya haramta ajiye hoto a ɗaki? Saboda da hoto da mutum mutumi bambancin su kalilan ne. Kuma duk wanda zai ajiye ma hoto a ɗaki ko ilajimin, ai wannan maganar yake cewa ai tarihi ne, ai kar a manta da mama, ai kar a manta da baba, ai kar a manta da wance, ai kar ai kaza, ai kar ai kaza, ai kar ai kaza. Haka ne ko ba haka ba? To a garin haka ne, in ban da yanzu ka da karatun tauhidi da aƙida yayi zurfi, ina mai rantsuwa muku da Allah haka zaka gani. To bari in baku wani misali ta inda zaka gane inda matsalar har yanzu bata kaura ba da sauranta. Ka je ka falon duk wani kasurgumin ɗan Shi'a in ka san shi, zaka je ka ga narkeken hoton Zakzaky. Haka ne ko ba haka ba? Wannan na raye ɗin ma kenan. To zaka iya ganin hoton Khumaini ƙato ya cika gaba ɗaya abin nan ɗin. Sai ka ga ba a ankara ba mutum ya koma ya mai da wannan shehun nasa kamar wani ubangijinsa. Ban gane ko kun fahimci karatun ba. Yasa dalilin da yasa manzon Allah ya haramta ajiye hoto da manna hoto a ɗaki kenan. Saboda in ka biyo tarihin abun, shi zai kai ka zuwa ga waɗanda suka dinga ajiye gumaka na wasu mutane da suke salihan bayi ne, daga ƙarshe suka dawo suna menene? Suna bauta musu. Ban gane ko kun gane ba. To shine yake cewa faqali na 8 kai shafi na 537. Ina fata fahimta. Faqasar Ibnu Abbas ne sabiq a cikin fassara wancan asar na al-Imam Ibnu Abbas, Allah madaukakin sarki ya hada mu da shi a aljanna. Karanta Fathul Bari, wannan maganar malam ya ciro ta ne daga Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari na al-Imam Ibnu Hajar al-Asqalani alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a, Allah ya hada mu da shi a aljanna. Malam Muhammad Hassan ya ci gaba da cewa falamma arada Allahu an yarhamahum, lokacin da Allah ya so ya yi wa wasu daga cikin mutanen Annabi Nuhu da kuma sauran musulmi rahama, na fata an fahimta, wa an yukhrijahum min zulumati shirki, kuma yana so ya fitar da su daga duhun shirka ila anwari tauhidi, zuwa ga haske na tauhidi, arsalallahu ilaihim Nuhan. Tarab sai Allah maɗaukakin sarki ya turo wane ne? Ya turo Annabi Nuhu. Ina fata an fahimci magana. Ana tsakiyar wannan bautawa abin nan mutum mutumi da nufin cewa ai iyayenmu ne, ashe su ne ma allolin. Ana tsakiyar wannan sai Allah ya turo manzo mai suna Annabi Nuhu. Ina fata an fahimta. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman. Malam Muhammad Hassan ya ce Annabi Nuhu ya zauna a cikin mutanensa alfa sanatin, shekara 1000, illa 50 aman, babu shekara 50 a cikin 1000, shekara 950 Annabi Nuhu yayi a cikin jama'arsa yana musu wa'azi. Yasa Allah ya faɗa a wata guri ya ce walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, ko hakika mun turo Nuhu zuwa ga mutanensa, falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman, sai ya zauna a cikin su shekara 1000 ba 50. Amma da haka Allah ya ce fa ma amana ma'ahu illa madha illa qalil. Ba su yi imani da shi ba sai ɗan kaɗan waɗanda Allah ya tsere ta su ne kaɗai suka yi imani. Shi yasa babu wani mai wa'azi a duniya da ya wuce Annabi Nuhu mala. Duk annabawan nan ba wanda ya sha wahalar Annabi Nuhu. Me dalili? Saboda ba wanda ya kai rabin shekarun Annabi Nuhu ma. Kai shekara 1000 wasa ne? Shekara 100 ma wasa ne? Shekara 300 ma wasa ne? Balantana 1000 ba 50.
Annabi Muhammadu fa duk gwagwarmayar nan da ya shekararsa nawa gaba ɗaya? 63. Da kaɗan ya haura rabin ɗari. Amma Annabi Nuhu shi shekara ɗaya, biyu, shekara 300, 400, 500, 600, 700, 800, 950. Kuma a cikin wannan shekara 950 ɗin fa ba fa yana zaune lafiya da su ba ne. Yau a dukan tsiya, gobe su kashe shi ma Allah ya sake tada shi, jibi su ɗaure shi, gata a sharri, babu wani bala'i da bai gani ba na zarfin zamani da zarfin makani, babu irin bala'in da Annabi Nuhu bai gani ba jama'a. An dokar, an ɗaure shi, an masa sharri, an masa wane ne. Kai bala'i ya kai bala'i a ce a cikin gidan kama ɗan kama bai yi imani da kai ba. Akwai bala'in da ya wuce wannan mana? Ɗanka kai ka haife shi, amma ya ce ba zai ba addinin da Allah ya turo ka a kai ba. Dan Allah akwai masifar da ta kai wannan? Wanda kana iya tankwara shi ko da ƙarfin tsiya, to amma ina ya yi ƙarfin da baka isa ka tunkare shi ba ma. In ka bi shi da gudu sai ya zille, sai kai kuma ka zube a kar. Kaga matsala ta faru. Don haka dole sai dai ya zuba mara ido. Amma duk da haka saboda tausayin ɗa da uba, lokacin da annabi, za mu zo mu karanta ayoyin yanzu yanzu ni da ku, Allah zai karanta mana maganganun a gaba. Da Annabi Nuhu ya ga cewa Allah ya yi niyyar zai halaka duk gaba ɗaya al'ummar, sai ya kira ɗan ya ce, kaga wannan lamari da kake gani, wallahi tallahi Allah ya ɗauki fushi kuma zai halaka mutane ne. Ina baka shawara, har yanzu ban haƙura da kai ba, ban barka ka kangare ba, ban barka ka shiga wuta ba. Ka ji tsoron Allah, ka bar wannan aƙidar kafircin, ka dawo mu tafi tare da kai. In ba haka ba wallahi zaka halaka kuma zaka zama arni, zaka dawoma a wuta. Wallahi tallahi dan ya ce, a sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ga wani tudun dutse can a tsakiyar ruwa, zan je in hau, zai tseratar da ni daga ruwa, kawai ku tafi abun ku. To wannan bala'i ne annabawan nan ba su gani ba jama'a. Yasa kai mai da'awa yanzu kawai ka kwantar da hankalinka. Yo ɗan da kake yake cikin kama ya maka wulakanci, to dan wani ya zage ka a media har zaka daga hankalinka? Ban gane ko kun fahimta ba. Shi ashar ya iya, kai kuma karatu ka iya, to kowa sai ya yi abin da ya iya, ba shi kenan ba? Kai ka yi karatu, shi ya yi ashariya. Kai ka yi karatu, shi ya zage ka. Kai ka yi karatu, shi ya ma habaici. Shi kenan. Fa hasbukum hadha tafawutu bainana wa kullu ina'in billadhi fihi yanba'u. Mawaƙi ya ce ai bambancin da ke tsakaninmu da kuma ya isa. Kowace ƙwarya ai abin da ke cikinta take bugarwa. Ƙwaryar da aka zuba nono ta zubar da nono, haka ne ko ba haka ba? Ƙwaryar da aka zuba kunu ta zubar da kunu, wacce aka zuba zuma ta zubar da zuma, wanda aka sa farau farau ta zubar da farau farau, haka ne ko ba haka ba? Wanda kuma aka zuba mata kashi da kwatami, ita ma shi za ta zubar ko ba shi za ta zubar ba? To Hausa ce he an ma fashin baki, ma'ana kai karatu ka iya, kai alheri ka iya gaya wa mutane, to kai ta faɗa. Shi kuma wancan ashariya, zagi, cin mutunci, haka ne ko ba haka ba? To shi ya taɓarar da cin mutunci da zagi, kai kuma kai taɓaro da karatu da ayoyi da hadisan Annabi Muhammadu. Ta bakin na mawaƙi, he mu buga mu gani, mu buga mu gani ko daga nan zuwa kiyama ta tashi, waye ne wanda zai ainihin wato menene kai gaci, waye ne kuma wanda Allah zai kasara shi? To Annabi Nuhu haka ya sha wannan bakar wahalar. Ɗansa ya ce ba zai bi shi ba, ɗansa, matarsa ta ce ba za ta bi shi ba. Za mu zo karatun mu je muni da ku. To shine yake cewa a illa 50 aman, sai shekara 50, yad'uhum ila Allah, yana ta kiransu zuwa ga Allah, fil laili wan nahari, azza wa jalla, fil laili wan nahari, dare da rana, fi sirri wal alaniyati, a cikin ainihin wato abin nan a sirrance da kuma ainihin wato a bayyane. Walakinnahum anadu. Malam Hassan, Allah ya masa rahama, Muhammad Hassan ya ce sai dai sun yi taurin kai, shine al'inadu, taurin kai da ƙin jin magana da ƙin gaskiya. Yasa idan ka zama mai taurin kai baka jin magana, to ka ɗauko ɗaya daga cikin alamomin kafiran zamanin Annabi Nuhu, saboda su ne wanda suke da shegen taurin kai, ba sa jin magana. A musu wa'azi, a ja kunnensu, a musu nasiha, a ja aya, a yi da hadisi, duk a banza.
Ba za su ji ba. To kai ma in ka ari irin wannan ɗabi'ar, duk abin da za a gaya ma ba za ka ɗauki mataki ba, za ka gyara ba, to shikenan ka aro tafarkin su, sai dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. To shine yake cewa walakinnahum anadu, sai dai sun yi taurin kai, wa asarru, suka ci gaba da aikin barna, wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, asalin girman kai. Ina fata an fahimta. Shine ya kawo ya kwatun wannan aya, ya ce wa qalu la tadharunna alihatakum, suka ce kar ku bar allolinku. To a nan ne mutanen Annabi Nuhu, ku ji wannan maganar, a nan ne suka faɗi wannan magana a cikin Suratu Nuh aya ta 23. Wa qalu, suka ce, la tadharunna alihatakum, kar ku watsar da allolinku ku bi wannan Nuhun, yana ce muku akwai wani Allah a sama, kar ku yadda ku bi shi. Wala tadharunna wuddan ko waddan, kar ku bar waddu ko wuddu, ɗaya daga cikin gumakan kenan. Wala suwa'an, kar ku watsar da suwa. Ai mun faɗa muku kowanne daga wata kabila ya fito ai ko a satin da ya wuce. Wala yaghutha, kar ku watsar da gunkin yaghutha. Wa ya'uqa, kar ku watsar da gunkin ya'uqa. Wa nasra, kar ku watsar da gunkin nasra. Waɗannan fa da kuke ji sunayen wasu bayin Allah ne na gari, kamar yadda muka ba da kissa. Lokacin da suka mutu sai 'ya'yansu suka yi mutum mutuminsu, sai suka dawo suna musu, suna tunawa da su, daga baya sai suka mai da su alloli. Da haka sunaye ne na bayin Allah na gari, mutanen kirki, amma da aka samu kuskure aka yi mutum mutuminsu a matsayin waɗanda za a dinga tunawa da su, sai abu ya juye kuma ya koma menene? Ya koma bauta. Ina fata an fahimta. Falamma ya isa minhum nabiyullahi Nuhin, lokacin da Annabi Nuhu ya yanke tsammani daga cewa za su yi imani da shi, da'a alaihim bi qawlihi, sai ya ruguntsumo musu mugunyar addu'a, sai ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara, ya Allah kar ka bar gidan kowanne kafiri a duniyan nan. Lokacin da Allah ya masa wahayi ya ce masa to ka haɗa mutanenka da suka yi iman da kai, wannan jirgin ruwan da ka ƙera ku je ku shiga ciki. Idan ruwa ya fara taruwa ya fara taruwa, ai hi kwale-kwale zai yi saman ruwa ai ko? To za a yi ta, zai yi ta sama, zai yi ta sama da ko. In ruwa ya kai fan taɓa sama, to jirgin ku yana sama da kai da mutanenka, ba za ku nutse ba, ba za ku halaka ba. Wannan shine shi yasa ma lokacin da ya zo yana kera jirgin ruwan, shi Allah ne ya masa wahayi cewa ya kera jirgin ruwa domin Allah ya shirya zai halaka mutanen. Ina fata an fahimci magana. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari ya ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharuna. Allah ya ce muka yi masa wahayi muka ce ya je ya kera jirgin ruwa. Da ya zo yana kerawa, duk lokacin da wasu gungun mutanen kafiran Annabi Nuhu suka zo wucewa suka ga Annabi Nuhu yana aiki, sai su dinga cewa to Nuhu kuma yanzu wa'azin ya kare, an koma kuma kera jirgin ruwa, sana'ar kafinta aka koma. To Allah ba da sa'a, ai abin da ya fi maka kenan, da ka ci gaba da kera jirgin ruwanka kana sana'ar ka kana neman taro kwabo, da ya fi maka da wannan wa'azin. Ba haka ake gaya mana ba? In kai magana ta gaskiya ko ka faɗi wani abu wanda ya saba ra'ayin wani, ce malam kawai ka yi wa'azinka in za ka yi kawai, ko kuma malam in za ka koma sana'arka ka koma sana'arka, in za ka koma kasuwarka ka koma, in za ka yi kaza ɗinka ka yi kaza ɗinka. Amma wannan abin da ka zo, wai mutane so suke kawai a ja baki a shiru a basu su yi abin da suka ga dama. Zai yiwu jama'a? Dan Allah yanzu idan mai barna bai daina ba, kai mai gyara za ka daina? In shi wanda yake kan ƙarya bai daina zama kan ƙarya ba, kai da kake kan gaskiya ne za ka bar gaskiya ka koma ka bi shi? Ba zai yiwu ba. Ko da haka mu buga mu gani mu da ku daga nan har yau tanadi muna nan daram, na rantse da Allah. Dole mu gurza aya, dole mu gurza hadisin Annabi Muhammadu. Sai dai ka mutu, sai dai ka shure, sai dai ka riɓe, sai dai ka burbur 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 ka faɗi, shikenan mala'ika ya zara ranka ka tafi wutar jahannama. Amma na rantse da Allah ba za mu daina ba. An gane magana da kyau ko? Ka gama burburwar ka ka mutu, wallahi ba za mu daina wa'azi ba. Da zagi da ashariya an yi wa Annabi Muhammadu ma. To ya wuce a zo a ce maka ba an ce marhi matsafi ne. Ya wuce a ce mata kake nema, a kalli Annabi Muhammadu wai a ce wai mata yake nema jama'a. Ya wuce a ce mulki yake nema. Har zuwa suka yi martayi suka ce in ka yadda ka daina wannan wa'azin kawai za mu raba Jaziratul Arab kashi biyu, mu baka rabi ka mulka, mu kuma mu mulki rabi. Yace ba wannan ta kawo ni ba.
Yace suka ce to za mu bar ma mulki ma, mu za mu haƙura kawai, wannan aikin ne muke so ka daina, za mu fita daga duk gidajen mulkin nan. Ya ce ku riƙe gidajen mulkin ku, kada Allah ya fitar da ku, ku mutu ma gawar ku ta zauna a ciki, amma ni ba zan daina wannan aikin ba. Duk sun faɗa masa. Kai ce masa ma suka yi, kai ba za fa mu imani da kai ba sai ka hau sama, sai mun ganka ba matakala haka kawai muga ka tashi ɗalab ɗalab ɗalab, kawai a ga mutum akan iska yana tafiya ya hau sama. Suka ce kai wallahi bari ba ka ji goda mun ganka ɗalab ɗalab kana tafiya sama, walam nu'min lurqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu qul subhana rabbina hal kuntu illa basharan rasula. Ka je ka karanta suratul furqan, kai baka karanta qur'ani ne kam? Suka ce ba za mu yi imani da hawanka saman ba ma, mu ganka ba tsani kawai ka tafi sama, to hima ba mu yadda ba, hatta tunazzila alaina bi abin nan kitaban na qara'uhu, sai ka sauko mana da wani littafi muna karanta sunayenmu a ciki. Allah ne ya aiko ka, ana cewa ya kai Shaiba Ibnu Rabi'a, ya a ce na'am, Allah ya ce a gaishe ka, ka yi haƙuri da Allah ka shiga addinin musulunci. Ya kai Abu Jahal baban jahilai, in ya ce na'am, ya ce to Allah ne ya rubuta sunanka, ya ce a baka haƙuri da Allah ka shiga addinin musulunci. Shine walam nu'min liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Ba za mu yadda ka je saman ba ma sai mun ganka da takadda da sunayen mu a jiki, Allah na ba mu haƙuri yana cewa mu shiga addinin ka. To dan Allah wannan wulakanci yafi wannan jama'a? Ai mu har yanzu ba a yi mana wulakanci ba. Kaga kowa ya kwantar da hankalinsa, dan kaji an zage mu ko an aibanta mu ko an ce mu kaza ne, duk kar ya dame ka, an yi wa annabawa wannan, amma ba su daina ba, haka suka ci gaba da yi. Yau ina labarin? Ba sun tafi lahira ba? Da waɗanda suka zo suka karantar da wanda suka karyata, duk yau suna ina? Suna lahira. Kuma Allah zai saka wa wanda suka karantar, zai azabtar da wanda suka karyata. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine kawai. To mu da muka karanta wannan kuma har wani zai tsaya ya bata mana lokaci? Ai ba wani bata lokaci, kawai za mu yi ta gurza aya ne, ko ka karɓa da ni da kai mu samu lada, ko ka bari ni na haye kai kuma ka kwanta. Ta bakin na mawaƙi, mu ne a ciki ku ne a kwana. Ina fata an fahimci magana. To shine yake cewa a fastajaba Allahu ko yawwa, fastajaba Allahu li nabiyhi, sai Allah ya karɓa wa annabinsa, fa ahlakahum bi tufan, sai Allah ya halaka su da tufan. Abinda ake nufi da tufan shine mamakon ruwa, ruwan da Allah ne kadai ya san yawansa. Za mu zo mu ji yadda ƙasa ta ɓaɓɓuge, ƙasa ta buɗe, sama ta buɗe. Wakila ya ardu bula'i ma'aki wa ya sama'u agli'i wa ghidal ma'u wastawat alal judi wa qila bu'dan lil qaumi zalimina. Allah ya fatattaka su gaba ɗaya da ruwan sama mana. Allah ya musu ɗaiɗai da ruwan sama, mamakon ruwan sama. Shine Allah ya malam yayi kwatun waɗannan ayoyi da suke cikin suratu Hud tun daga aya ta 40 har zuwa aya ta 44. Allah ya ce hatta idza jaa amruna, har zuwa lokacin da al'amarinmu ya zo, ma'ana halaka su kenan. Wa fara tannuru, tannurai suka bubbuɗe, suka bubbugo da ruwa. Ina ma'anar tannur? Shine bakunan ruwa, maremarin ruwa, ƙofofin ruwa na ƙasa. Allah ya ce muka buɗe su ga baki ɗaya. An gane magana da kyau ko? Qulna min fiha min kulli zawjayn isnayn. Sai muka ce wa annabi Nuhu, ka ɗauki dangin ma'aurata guda bibbiyu a kowace halitta. Aka ce a cikin mutane mutum 40 maza, mutum 40 mata, kowanne da matarsa, su kaɗai suka yi imani. Sai tinkiya da rago, sai akuya da taure, sai jaki da jaka, sai abin nan doki da godiya, tinnaka da tinnakiya, ko tururuwa da turururiya ne ko menene duniya. Allah ya ce ka ɗauki kala bibbiyu, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Ko min kulli kullaha min fiha min kulli zawjayn isnayn, ka ɗauki kowanne halitta adadi guda biyu, mata da miji. Ina fata an fahimta. Allah ya ce wa ahlaka, muka hallaka su gaba ɗaya, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda magana ta tabbatuwar imani ta riga ta rigaya a kansa, wanda ya riga yi imani shine kadai ba mu hallaka ba. Allah ya ce wa man amana, da kuma wanda suka yi imani, wa ma amana ma'ahu illa qalilun. Allah ya ce babu wanda suka yi imani Da Annabi Nuhu in ba mutane yan menene ba, yan kaɗan. Allah ya ce wa qalar kabu fiha, muka ce masa ka hau jirgin ruwan nan, bismillahi, da sunan Allah. Yasa duk abin da za ka yi ka ce bismillahi. Yasa Annabi Suleiman lokacin da ya zo wurgawa Balkisu takarda ta cewa ga sunan tafe, sai ya ce mata bismillahi. An gane magana da kyau ku? An inni ulqiya alayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimina. Ta ce an jefo min wata takarda akan karagar mulki na, kuma wannan takardar tana da girma ƙwarai da gaske. Ulqiya ilayya kitabun karim, takarda ce, wasiƙa ce mai karamci. Me yasa ta kira ta wasiƙa mai karamci? Ta ce innahu min Sulaiman, wasiƙar daga gurin annabin Allah Sulaiman ne, kuma wa innahu bismillahi arrahmanir rahim, kuma wasiƙan nan ya rubuto ta da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me saƙon? Allah ta'alu alayya, kar ku tsayaye mun girman kai, saboda mai mulki ne da mai mulki za a buga, kowa yana ji da kansa. Shi Annabi Suleiman abu uku ya haɗa: na farko ga mulki, na biyu ga annabta, na uku kuma ga kuɗi. Domin Annabi Nuhu da ya yi decorating fadarsa, Annabi Suleiman, sorry, da ya yi decorating fadarsa, da ta zo duk da sarautar mata da kyale-kyale, da Allah wai da mu maza da mata wane ne suka fi kyale-kyale ne? To na rantse da Allah, sanda Annabi Suleiman ya ƙauyatar da Balkisu, sanda ta zama 'yar ƙauye da ta zo gurinsa, saboda da ya yi decorating inda zai tarbe ta tukunna, ya sa aka tona nan ga karagar mulkinsa, nan kuma farfajiyar mulkin ne, sai sa aka rarake ƙasan nan gaba ɗaya, aka yi masa tiles na gilas a ƙasa, aka zuba ruwa a ciki, ya kawo gilas mai kauri irin na wundon nan ko sama da shi, an gane magana da kyau, aka shimfiɗa a sama, aka kawo kifaye ba irin na roba na yanzu ba, kifaye da ka sani na da can masu kyau sumul-sumul, aka zuba a ciki. Da ta taho aka buɗe mata ƙofa, da ta shigo, tana shigowa kawai sai ta hango Annabi Suleiman a can dungu da hi da jama'arsa suna zaune akan karagar mulki. Sai ta ga gaba ɗaya fadar kuma gaba ɗaya ruwa ne a kwance. Idan idanka ya kalla ba za ka ga alamar gilas ba, ruwan kawai za ka gani. Ina fata an fahimci magana. Saboda tsabar iya mulki da tsabar da kwaretin malam, wallahi da ta zo za ta shigo gurin sai ta sa hannu, Allah ya ce wa kashafat an saƙaiha, sai ta sa hannu ta yaye ƙwaurinta, ma'ana tana ɗage zaninta wai kar ta sa kafa ta jike. Da Allah ta yi ƙauyenci ko ba ta yi ba? Annabi Suleiman sai ya ce a innahu sarhun mumarradun min qawarir, ce ai da kwaretin ne na gilas, ta ka kawai abinki ba za ki jike ba. Balkisu cas kurege an ciki da yaƙi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Tun daga nan kawai ya gama da ita. To daga wannan karon Balkisu sai ta sallama, ta ce wannan mutumin ya fi ƙarfi na, ba zan iya ja da shi ba. To daga tarba ma an ƙure ka, tun daga shigowar ka fada ka yi ƙauyenci, ai ka zama tas kurege, billahi lazi. Na fata an fahimci magana. To wannan shine abin da ya faru. To shine Allah yake gaya mana a waɗannan ayoyi, yake cewa muka ce ka shiga jirgin ruwan nan bismillahi, da sunan Allah, majriha ko majraha wa mursaha, gudanuwar jirgin ruwan da tafiyarta da inda za ta je ta tsaya, duka wannan da sunan Allah ne. Mu za mu wannan aikin, kai aikinka da kai da al'ummarka ku shiga kawai ku zauna a ciki. Bismillahi majraha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim, lalle Ubangiji na mai yawan gafara ne ko mai yawan rahama ne. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali. Allah ya ce je ga jirgin ruwan nan bayan ruwan tufa ne ya cika duniya. Jama'a, ko kun san har inda muke zaune nan sanda ruwan tufa ne ya zo a lokacin? Duk duniya sanda ruwa ya mamaye duniya gaba ɗaya, abinda kaɗai za ka iya gani a tsakiyar duniya shi ne jirgin ruwan Annabi Nuhu shi kaɗai, da shi da mutanensa malam, kawai suna ta zagaye duniya malam. Shine wani malami ya rubuta littafi sunansa Safinatu Nuh, jirgin ruwan Annabi Nuhu. Duk da cewa abubuwan da ya kawo wasun akwai gaskiya, wasun ba gaskiya ba ne ba, saboda kissoshi ne Isra'iliyat.
Amma dai ya kawo abubuwa ingantattu. Ya ce mutane suna tambaya domin an ce Annabi Nuhu sanda ya kwana 445 a saman jirgin ruwa kafin ƙasa ta kafe da hira jama'arsa. Shi ne abin da yake ya kawo kenan shi ma a littafin. Ya ce to in an ce ya yi wannan kwanakin da hi da mutanensa, to ya suke cin abinci, ya suke shan ruwa? An ce ruwa dai sa iya sako hannu su kamfata su sha aiko, to amma abinci fa? Aka ce Allah ne kaɗai yake ciyar da su, saboda Allah ya ciyar da Maryam ba tare da an kawo mata abinci ba. Lokacin da Annabi Zakariya ya zo ya same ta, ya ce mata: "Anna laki haza, ina kike samun abinci?" Qalat huwa min indillah. To Maryam ma da ba annabiya ba, tunda mace ne, ba ai annabiya mace ba, Allah yana turo mata abinci daga aljanna, balantana Annabi Nuhu da mutanensa. Da haka ya ce Allah ne ya ciyar da su a cikin wannan kwanakin, ya shayar da su, ya ba su lafiya, har ruwa ya kafe suka dawo dandamalin ƙasa suka sauka. To kuma malamai suka ce daga nan ne sai ya zama waɗannan mata 40 da maza 40 da aka ɗauka a jirgin ruwa Annabi Nuhu, su suka ci gaba da hayayyafa har zuwa mu ma duk aka same mu gaba ɗaya. Da haka dukkan mu jikokin Annabi Nuhu ne. Jama'a, kuna fahimtar maganar da ke ko? To wannan shine abin da yake faruwa. Don haka waɗannan maganganu suna cike da kissa, kuma suna cike da tauhidi, suna cike da aƙida. Da haka ya ce wahiya tajri bihim fi mawjin kal jibali, sai ga jirgin ruwan nan tana gudana da su akan wato igiyar ruwa, kar yadda ka san dutse haka zaka hargo jirgin ruwan narkekiya tana ɗauke da duk halittun duniya gabaki ɗaya. Wanada Nuhu nibnahu. To a lokacin ne da jirgin ruwan ta fara hawa saman ruwa, sai Annabi Nuhu ya kira ɗansa. Wa kana fi ma'azilin, ya bunayyar kan ma'ana, ya ce kai yaro, zo ka hau tare da mu, zo mu hau jirgin ruwan nan. Na fata an fahimta. Wala takun ma'al kafirina, kar fa ka zama cikin kafirai da suka kangare wa Allah. Me ya faɗa wa baban? Qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Yace a'a, zan tafi wani dutse gashi can ya hango. Ka san idan teku ya kawo ya kawo, sai ya tara kumfa, ya tara kumfa, in ka hango shi daga nesa wallahi zaka ɗauka dutse ne, in ba wanda Allah ya yi wa rahama ya shiga addinin musulunci ba. Yana cikin wannan maganar Allah ya ce wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqina. Sai kawai igiyar ruwa ta zo ta shiga tsakaninsa. Ina ma'anar igiyar ruwa? Idan kana kallon ruwa ko da a talabijin, za ka ga wata igiya ta taho, ta taho, ta yi wata mangara hakan nan ko? To in ta tafi, duk abin da ta samu a gurin idan ta janye, to ta shiga da shi kenan har abadan abidina, kuma ya tafi kenan. To shine irin wannan ruwan ne da ya wannan tambatsa din, kawai sai ya hau kan ɗan, fusge shi kawai sai ya cikin ruwa da shi, shikenan an gama da shi. Shine wahala bainahumal mawju, igiyar ruwa ta shiga tsakanin baban da ɗan. Wa kana minal mughraqina, Allah ya ce sai ya zama cikin waɗanda suka dilmiye, suka halaka, suka ainihin wato nitse. Wakila ya ardu bula ima'aki. To bayan da aka kashe ɗan, aka halaka duk wanda ba su yi imani ba, Allah sai ya ce ke ƙasa, tsotse ruwanki. Haba malam, wani umarni sai Allah. Ke ƙasa, e tsotse ruwanki. Yadda ka san ana zumin abu malam, na rantse da Allah, haka kawai ruwa sai tsurr kawai yana ƙasa, kafin ka ankara ƙasa ta bushe. Ai inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Kawai shi Allah in ya nufaci yin abu, ai ce masa kawai yake kasance, shikenan kawai sai abu ya kasance, ba ɓata lokaci. Ba irina da kai ba ne. In za mu tafi Kano sai mun yi wanka, sai mun sa kaya a jaka, sai mun tafi tasha, sai mun je mun biya kuɗin tiket, sai mun yi kaza. Sannan yanzu idan Allah ya ce Malam Albani, ina son ganin ka a Kano, kafin kiftawa da bismillah sai dai buga muku waya ce muku gani nan fa na isa Kano ba. Allah ya kai ni kawai. Ah, aljani ma Allah ya bashi dama malam, baranta na abin nan. Sai ka zo kana ruƙuya sai ya ce maka ai daga bangon duniya yake, ko ba haka ba ne? Sai ya ce maka su huɗu ne a jikin wannan marar lafiyar, yanzu uku suna nan, ɗaya baya nan. A ce ina ɗayan yake? Sai ya ce yana Jordan. Jordan fa! Ko ya ce maka yana Misra, ko ya ce yana Saudiya yana ɗawafi wallahi, ko kuma ya ce yana China. Idan ka ce maza maza kirawo shi ya zo, wallahi tallahi minti 2 ko saƙon 10 ya yi yawa, wallahi sai dai ka ji muryarsa tana magana, ya dawo daga Saudiya har ya gama ɗawafi. To shi ma Allah ya bashi wannan, balantana Allah da kansa. Sai ka ji ya fara magana, sai ka ji murya ta canja, sai ka ji ba muryar wancan da kuke magana da shi ba ne. Wallahi tallahi malam. Sai ce maka akramaka Allahu, ga na zo. Ce wai da gaske daga Saudiyan kake? Ce ƙwarai da gaske. Kuma wallahi da gaske ne. Malam, sai ka je ka samu Ibnu Kafir ya ma tafsirin Suratul Jinni, ka ji yadda ɗabi'u da halayen aljanu yake. Malam, abin zai baka mamaki, zai baka mamaki malam. Yanayin yadda suke gudanar da al'amuransu, abin zai baka mamaki. To waɗannan baba wai halitta ne ta Allah, Allah ya ba su wannan dama. To balantana Allah in ya ce tafi Saudiya yanzu, ba shikenan sai ka ji ka a Saudiya ba? To irin wannan ne da yake mutane suna da jahilci, ba sa karatu, sai wasu shehunan ƙarya da malaman ƙarya. Sai kawai ka ga mutum a cikin Ramadana da rana ƙarfe 3:30 ana tafsiri, sai ka gan shi a zaune akan kujera yana cin masara ko yana cin masa. An ka tambaye akar maka Allah me ya faru, ya ce ai ya sha ruwa a Saudiya ne. Ka ji munafikin Allah, ko ya sha ruwa a Saudiya. Ya ce ai ko yanzu ba kuna ƙarfe 4 ba, ai a Saudiya ƙarfe 6 ne yanzu. Na eh ko ba sa bin Saudin sallah daga nan saboda munafurci. Ya sha ruwa a can amma ba zai yi sallah ba. Ban gane ko kun fahimci maganar malam ba. Ma'ana zai iya yin ƙaryar ya sha ruwa a can, yanzu ya zo muku da ranar Allah yana cin masa, amma da za a tada sallan azahar a Saudiya ba zai tafi can ya je ya sallah ba. Ba ku gane ba. To da haka shine Allah ya shirye da mu. To shine yake cewa a wakila ya ardubula ima ake muka cewa ƙasa tsotse ruwanki, wa ya sama'u aqli'i, ke ma ƙasa sama yanke ruwan, wa ghidal ma'u. Allah ya ce sai ga ruwa malam ya tsaya cat, an yanke shi, ruwa ya ƙare ya tsaya babu ko ɗigo. Ka san Allah yana wata hikima. Ko a yanzu idan ruwan sama ya ɓarke jama'a, za ka ji ruwa ya ɓalle sha kamar da bakin ƙwarya. Can idan Allah ya ga dama in ya ce masa tsaya, sai ka ji wallahi tsit, ko ɗigo ba za ka ji ya biyo baya ba, ya tsinke cat ana. Shine wa ghidal ma'u. Allah ya ce muka yanke ruwan, ruwa ya tsaya, ya yanke, ya yi tsaya cat. Wa qudiyal amru, aka gama da wannan al'amari, muka halaka kafirai wanda suka ƙi su yi imani. Wastawat alal judi, ita kuma jirgin ruwan daidai lokacin da ruwan ya tsotse sai suka tsinci kansu akan dutsen Judi. Wani dutse ne sun ce yana nan a wajen Jordan, a nan dutsen yake. To sai suka tsinci kansu a saman dutse a daidai lokacin da ruwan yake yi wa ƙasa yana tsotsewa, su suna yi wa ƙasa, suna yi wa ƙasa, sai ruwan ya ajiye su kan dutse, shi kuma sai ƙarasa tsotsewa a can ƙasa. Ina fata kun fahimci magana. Shine wastawat alal judi. Malamai suka ce me yasa Allah ya musu haka? Saboda ko da ruwan ya tsotse akwai wani cabali ko laka yadda idan ka shiga zaka iya nitsewa. Tunda yanzu akan dutse ne, kaga za su sauko su ɗanyi harkokinsu kafin ƙasa ta gama sha, sannan kowa ya kama hanya ya tafi anguwarsu ko gidansu. Da 'ya'yan itatuwa duka za su samu 'ya'yan itatuwa wanda za su ci. Habba mana, wanda ya ga wannan ai da gudu ma zai yi imani, kuma zai gode wa Allah, ya ce tab wallahi na gode wa Allah da ya sa ina cikin masu imani. Yanzu da ban yarda da Annabi Nuhu ba, ni ma da halaka ni za a yi. To shine shi yasa idan aka zo da gaskiya ka karɓa, ka yi haƙuri. In dai ka bincika ka bincika, me yasa kake ga kafiran duniya yanzu idan suka ga wata aya ko wata magana suka kwatanta da abubuwan duniya, in suka gane gaskiyar wannan magana kawai sai ka ga mutum ya shiga musulunci, ba sai ya shawara da kowa ba, baya buƙatar kaimar wa'azi. A shi kawai ayar da ya karanta ne ya kwatanta da wani abu da yake faruwa a duniyarsa, sai ya ga eh fa in fa wannan abin za abu na ayan nan fa lalle ya kamata akwai Allah da ya halicci mutane, akwai wanda ya kamata a bauta. Wallahi kawai sai kaga ya fito da daddare ya ce wa matarsa ke tashi, ina wani da wani, eh gobe za mu je za mu karɓa addinin musulunci. Ce me ya faru? Ce ai na duba kaza, na duba kaza, na duba kaza, na duba kaza, na gane wallahi addinin nan ne gaskiya. Eh? Malam, magana akai akan zuma fa, wani da ya zo ya duba ayoyin da suka yi magana akan zuma, bincikensa ashe shi ya bashi abin tun kafin ya karanta Qur'ani. Sai ya zo yana magana da wani musulmi wanda ba ma karatun kirki ba, sai ya ce to ai wannan abin da kake faɗa game da zuma, mu tuntunin annabi ya gaya mana a cikin Qur'ani, akwai a cikin ayoyin Qur'ani. Ya ce yanzu kana so ka ce wannan maganganun na mu'ujizar zuma akwai ta a cikin Qur'anin ku? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce akwai ta. Ya ce da gaske kake? Ya ce wallahi. Ya ce ɗauko Qur'anin naku. Ya ce he, ɗauko masa kawai, buɗe mar ayoyin kawai sai nuna masa.
Ya ce karanta nan da fassarar Turanci. Yana karanta sai ya ga duk abin da ya bincike a kansa game da zuma, shi ba musulmi bane, ga hinan duk Qur'ani ya faɗa shekara 1400 da wani abu. Sai ce ina ake registration na addinin musulunci? Ya ce ba wata rajista, kalma kawai za a baka, in ka karɓa shi kenan magana ta ƙare. Ina fata an fahimci magana. Me yake nuna mana wannan? Irin yadda addininmu yake da gata, yake da hujja, yake da dalili na a yi shi. Amma abin takaici kuma sai ka samu mu kuma masu addinin ba ma girmama addinin. Haka ne ko ba haka ba? Yasa su idan sun shigo da gaske suke yi. Yusuful Islam wani babban mawaƙi ne jama'a, mawaƙi ne, ya fi irin su Notorious B.I.G., ya fi irin su Tupac, ya fi irin su wane ne su wane ne, duk manyan mawaƙan nan na duniya munafukai wanda ma suka mutu da yawansu ba su ma musulunta ba, tsinanne ba. Baba to hauka yake zai dai mutu a tsinanne? Ya ce wallahi ba zai mutu a tsinanne ba. Ya ce don haka shi kawai a nuna masa inda zai je musulunta. Aka nuna mara ya je musulunta. Sai ya tambayi ɗaya daga cikin malamai, ana ce masa Yusufur Qardawi, wani mutumin Misra, Allah ya ji kansa, yana da littafin tafsiri. Sai ya tambaye ya ce to dukiyar da ya tara ya zai yi? Sai ya ce al-islamu ya jubbu ma qablahu, musulunci yana rusa duk abin da aka yi kafin shi, duk abin da kai kafin musulunci in ka shigo musulunci Allah ya yafe ma. Ya ce don haka ka je ka ci dukiyar ka kawai, kai ta addinin musulunci, kai ta gina addini da ita da taimakon mabukata da sauransu. Haka ya zo ya bar waƙa, ya bar duk wani hayaniya malam, ya daina rawar abin nan asharar da waye duka ya watsar. Ya zo ya ci kuɗinsa hani'an mari'an, ya dinga gina masallatai da makarantun islamiyya, ya dinga ɗaukar nauyin ɗalibai yana tura su makaranta suna karatu. Jama'a kuna fahimtar magana? To wannan shine abin da ake buƙata, kowanne mutum in ya gane musuluncin nan shine gaskiya to ya zo ya musulunta. Ba kwa ga baban Cinedu, Allah ya saka musu da alkhairi, da Adamu Ashaka, waɗannan bayin Allah malam aikin da suke wa addini ba Allah ne kaɗai ya san yawansa ba. Wani ce masa yi babu wata aya ya kalubalance shi a cikin Bible, ya ce babu ita duk Bible gaba ɗaya. Ya ce in kai da ni kuma zan nuna maka ƙwaya bakwai a cikin Bible. Ya ce ka nuna mun. Kawai ya nuna masa. Na fata an fahimci magana. Kaga daga nan ƙarya ta ƙare. To abin da ake so a matsayinka na musulmi, ka zama mai research da bincike, ka dinga sayan irin waɗannan Nobel Nobel da rubuce-rubucen da Turawa suka yi, musamman mutum biyu, Dr. Zakir Naik da kuma wannan mai gemun nan balaraban nan, ko in ce bature ne, eh ba Ahmad Deedat ba, wannan Mufti Menk ne ko Mike ne, yawwa. To ka dinga sayan rubuce-rubucensu da takaddunsu malam, in ka je kana ganin abubuwan al'ajabi malam. Akwai wani ana ce masa shi kuma Muhammad Awwal, wani mazaunin America, ya taba zuwa masallacin mu ya ce ya mana lecture a nan. Ga sunan suna ta karantar da mutane malam, suna ta baza capacity malam na addinin musulunci, suna rubuce-rubuce, amma ba ma karantawa. Sai sa he wata ran wani wanda ba musulmi ba ya ritsa ka a office, ya kure ka da wasu ayoyi guda biyu a Qur'ani ko a Bible, ka yi tsuru-tsuru ka gagara ba shi amsa. Kaga ka ba wa addinin musulunci kunya. Eh, kamar an girgiza bera a buta. Tsuru-tsuru kamar an girgiza bera a buta. Malam Bakar, eh, aga bera ka sa shi a buta, ka jijjiga ka jijjiga, in ka fito da yana haka yana haka yana haka, idanun sun yi kuri-kuri. Allah ya sauwaƙe. To wannan shine. To malam yake cewa a menene? Thumma jaa min ba'di qaumi Nuhin ko qaumul adin, sannan bayan mutanen annabi Nuhu, sannan mutanen Adawa suka zo, fa ubidu alihatan ukhra, suma fa abadu alihatan ukhra, suma suka dinga bauta wasu alloli daban ma Allahi azza wa jalla wa ala, tare da Allah suka dinga hada wannan Allah. Ina fata an fahimta. Minha hada wa sadda, minha huda wa suda wa samuda, a cikinsu akwai huda wa suda wa samud. Fa arsalallahu ilaihim hudan, wasu mutane ne kala uku, akwai hud shine huda kenan, wa suda samudawa kenan ko, wa samud su ma wani kabila ce na samudawa, Fa arsalallahu ilaihim hudan, sai Allah madaukakin sarki ya turo musu ainihin wato annabi Hudu. Fa da'ahum ila tauhidi, ya dinga kiransu zuwa tauhidi. Wa qala, ya ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta koma bayansa. Suratul A'raf aya ta 65. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kazzabu, suka ƙaryata. Fa ahlakahumullahu birrihi, da Allah ya tahi sai ya tarwatsa su da iska su ma. To za mu tahi thumma ja'a min ba'dihim qaumu Thamud, sannan sai mutanen Samudawa kuma suka zo. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku Allah shi ba mu ladansa. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah shi yafe mana. Hadha huwa ma indana wa billahi tawfiq. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.